Littafin Yarinyar Jeji kashi na 20. Sunanta Ikram. Muktar yana gama faɗar hakan ya juya zai fita. Cikin sauri ta miƙe ita ma tare da riƙo hannun shi tana kwaɓe fuskarta. Shi ma juyowa ya sake mata murmushi ganin yadda duk ta wani narke mishi fuska. Shi ya sa abun ya bashi dariya. Ƙara janyo ta yayi jikin shi tare da shafa fuskarta. Ya mata zancen kurame kuma yana faɗa mata da baki alamar zai dawo ta zauna tare da Zalha kamin ya zo. Ya faɗa yana cire ta daga jikin shi. Ya kama hannun Zalha da ta yi mutuwar tsaye tana kallon su. Ya saka ana Ikram ciki kana ya saki murmushi. Ita ma martanin murmushin ta mayar mishi. Kana ya miƙe da sauri ya fice daga ofis ɗin. Sai a lokacin Zalha ta sauke ajiyar zuciya tana faɗar, tabɗijan, lallai Ikram kin samu ya Irfan. Da ni ce na masa hakan ko su Anti Marwa ai sai ya ci ubanmu. Shi ko shugaban makarantar tashi ya yi daga nan ya kai Ikram class tare da gabatar da ita da sauran malaman makarantar da kuma gaya musu matsalarta don su san yadda za su yi da ita. Kana ya kai ta Islamiyya cikin school ɗin ya yi wa babban malamin Islamiyyan bayanin matsalarta. Ai ko bai sha wahala ba domin dukkansu sun fahimta, sai dai kawai fatar Allah ya ba su ikon kula da ita yadda ya dace. Wannan kenan. A wannan ranar dai tare suka wuni ita da Zalha, gabaki ɗaya ta shiga damuwar rashin ganin Ikram. Sai dai Irfan kai, sai dai idan Zalha ta shiga da ita gun friend ɗinta da guraren wasanni sai ta saki jikinta gabaki ɗaya. Yau Ikram ta ga canjin rayuwa, ta shiga wurare mabambanta a cikin school ɗin kuma tare da mutane ba dabbobi ba. Ƙarfe 6:30 ne lokacin tashinsu domin idan an gama boko ƙarfe 2 an yi sallar azahar sai a shiga islamiyya sai 6:30. Wannan shine dokar makarantar. Kuma wani abun mamaki, yau ga Ikram yarinyar jeji na yin sallah a cikin ɗalibai, duk da ba daidai take yi ba wurin tada sallan da kuma abin da ake karantawa. Amma tana yin ruku'u da sujjada daidai yadda ta ga sauran yara na yi. Bayan tun da aka tashi suka fito bakin gate, sai ga direba gidan Mamma ya zo ɗaukar Zalha tun daga gidansu tare da gidansu. Tun da ba gidansu ɗaya ba, tana gidan Mamma ne. Hannun Ikram ta riƙe suka nufi motar, amma yadda Zalha ta buɗe motar ta ga wanda ke tuƙawa, ta saki hannun Zalha tare da ja baya tana girgiza kanta alamar ba za ta shiga ba. Da kallo Zalha ta bi ta tana tunanin to me yasa ba za ta shiga ba, ganin za ta ɓata wa kanta lokaci ba amsa ya sa ta faɗar, kin ga Ikram ɗin ya Irfan, zo mu je gidanmu, kin ga an tashi daga school, kin ji ko? Ita kawai Zalha a tunaninta wayo ne za ta yi mata idan ta ce mata hakan za ta je, amma sai bai yi aiki ba domin sam bata fahimci sauran abun da take nufi ba. Amma iya yau ta san me ake nufi idan an ce zo mu tafi, let's go. Suna a nan tsaye turka-turka suna kallon domin dai ta ƙi shiga motar, har wasu malamai biyu suka ga tsayin ya yi yawa suka zo suna tambayar Zalha me ke faruwa. Nan Zalha ta gaya musu abin da ta gani tun daga ita ma bata san dalilin hakan ba. Ana cikin hakan sai ga motar Irfan ta faka, shi da Fadil ne a ciki. Tau shikenan ma, ai ga ya Irfan nan na san shi ne kaɗai zai sa ki shiga dole. Ta faɗa tana yi wa Ikram da bata ma san me take nufi ba gwalo idanuwa ta yi. Ya fito ya bi su da kallo cikin mamakin ganin su duk a nan kamar an dasa su. Kamun ya yi magana ita ko Allah ya nuna mata shi. Ai cikin sauri ta nufi shi da gudu, tana zuwa ta faɗa jikin shi tare da ƙanƙame shi tana sauke numfashi. Shi ma ɗin murmushi yake saukewa domin tunda ta shiga jikin shi Tare da ƙanƙame shi tana sauke numfashi, shi ma ɗin numfashi yake saukewa domin tunda ta shiga jikin shi ya ji wani irin mugun sauyi a lokaci ɗaya. Baki da hanci Zalha da duka malaman suka saki suna kallon su yadda yake shafa bayanta yana sauke numfashi. Shi ko Fadil wani irin murmushi kawai yake yi a ranshi ya ce, "Hmm, Irfan baka da kyau, yanzu abun wani ya ce kana son yarinyar nan za a sha rigima." Daga can waje kuwa sai da ya ji numfashinta ya Baki da hanci Zalha da duka malaman suka sake suna kallon su yadda yake shafa bayanta yana sauke numfashi. Shi ko Fadil wani irin murmushi kawai yake yi a ranshi ya ce, "Hmm, Irfan baka da kyau, yanzu abun wani ya ce kana son yarinyar nan za a sha rigima." Daga can waje kuwa sai da ya ji numfashinta ya daidaita kana ya ɗago ta daga jikin shi yana kallon ta kamun ya mayar da idon shi gun Zalha da ke faɗar, "Ya Irfan kawai fa Baba Idi ne ya zo ɗaukar mu shine fa." Ta ƙi shiga motar kamar wanda take tsoro sai da ta kai ƙarshe kana Irfan ya dubi malaman tare da ba su gaisuwa yana ba su haƙuri akan tadosa da shirmen Ikram yayi kana ya ja hannunta kawai ya buɗe bayan motan sai za ta shiga aiko ta maƙale shi ta ƙi shiga. Mamaki abun ya bashi ya tsaya kallonta sai can ya tuna cewar bai taɓa ajiye ta a nan ba, hasali ma duk yana driving tare da ita maƙale take a jikin shi. Numfashi ya sauke kana ya zo gun da ya gefen mazauna banza ya buɗe sai da ya ɗan ciza lips ɗin shi kaɗan a ran yana faɗar ya gode Allah da ba Hafiz ba ne suke tare domin ya san Fadil baya da matsala irin Hafiz. Shiru ya ɗan yi shi ma Fadil ɗin yana tunanin yadda zai yi da shi kamun ya buɗe baki a hankali ya ce, "Bro, ka dawo back please, ba za ta zauna a nan ba, ka bani motan kawai ni sai na ja, ku kuma ku zauna a baya, ka ji ko?" Bai jira amsarsa ba ya cilla masa car key ɗin ba tare da ya jira cewar Fadil ɗin ba ya shiga back seat ita ma ta shiga. Aiko ba musu ba ta yi musun komai ba ta shiga tare da shigewa jikin shi ta ɗan kwanta. "Okay kawai," Fadil ya ce yana buɗe motar tare da shiga ya tada ta yana mamakin al'amari a ranshi irin na wannan yarinyar. Ammi suna Gidan Ammi suka nufa, ko da suka je Safa ta dawo daga gidan Mamma yau tana gidan Ammi ita da Marwa. Hakan ya sa duk abin da za a yi wa Ikram su ne suke yi mata. Washe gari da safe ɗan kulafacin masifa sai da Zalha ta ce wa direba ya zo su ɗauki Ikram kana su wuce school a tare. Shi ko bai yi mata musu ba komai ba ya ko biyo ta gidan. Da gudu ta shigo ba ko sallama tana ta ƙwala wa Ikram kira. "Ikram, Ikram, Ikram." Ammi ce da ke kicin ta fito tana faɗar, "A'a, wai Zalha ke ce? Wace ce kuma Ikram?" "Eh my Ammi," Zalha ta faɗa tare da rugawa ta nufi part tana rungume ta ta ce, "I miss you so very much my Ammi." Ta faɗa ba tare da ta amsa wa Ammi tambayar ta ba ko wani zancen kunyar. "Miss you too my baby. Wa kike nema yanzu sassafen nan ko kin biyo yayanku ne?" Ammi ta tambaya cikin kulawa. "A'a Ammi, na zo gun Ikram ne mu je school a tare. Ai school ɗinmu ya Irfan ya kai ta jiya." Sai a lokacin Ammi ta gano ko wace ce Zalha ke kira da Ikram ɗin. Cikin mamaki ta ce, "Ikram kuma? Waye ce miki Ikram ne sunanta?" "Ya Irfan mana, ba haka ne sunanta ba?" "No, haka ne ai tunda ya gaya miki. Je ki kira ta, tana bedroom ɗin Safa." "No, je ki kawai ba za ta je ki kawai. Je ki kawai, bara zan kai ta." Duk juyowa suka yi sabida ba san da zuwan shi ba. Yana fitowa daga part ɗinsu. Me yasa To, cewar Hafiz da ke bayansa, ko kallonsa bai yi ba ya fice daga falon. Haka ya sa Ammi ma bata ce komai ba, ta yi komawar ta kicin abunta. Shi ko Hafiz hannun Zalha ɗin ya riƙo suna fita yana faɗar, "Kar ki ƙara zuwa ɗaukar ta, kin ji my wife? Bara har idan ɗan jiji da kan ya ga damar hakan za su gaya miki, kin ji ko? Saboda kada ki latti, kin ji?" "To ya Hafiz," kawai ta ce domin bata ji daɗin hakan ba. Shi ko ba da wata manufa ya faɗa hakan ba, kawai dai ya san ba za ta yarda ta bi ta ba ne. Ko da suka zo bakin motar, yana yi wa Baba Idi kashedin kar ya kuma zuwa ɗaukar ta. Ko Zalha ta ce su zo, ya bar ta kawai ya kai ta school. Shi dai Hafiz bai sake cewa komai ba, ya saka budurwan shi a mota. Baba Idi ya ja suka nufi. Suna tafiya suka nufo fitowa Safa ta riƙe hannunta ta saka a motar Irfan ɗin, shi ma ya ja suka nufi gida. Tun daga wannan lokacin Zalha bata ƙara biya wa Ikram ba domin su je school ba. Kullum Irfan ke kai ta kuma ya ɗauko ta, sai da duk abun da suke yi ita da Zalha a tare suke yin shi. Sam mu'amalar su ba ta canja ba ko kaɗan, kuma Alhamdulillah tana gane abubuwa da yawa a yanzu domin class biyu take ɗauka, da na kurame da na masu baki. Hakan ya sa cikin ikon Allah da buwayarsa bakinta ya fara buɗuwa, yanzu tana iya magana da kowa, sai da wani ɗan abun da ba za a rasa ba. 6 months ago. Izuwa wannan lokacin Ikram ta zama 'yar gida, ko in ce 'yar gari, domin ko menene ta sani sarai kuma tana iya faɗarsa da Hausa ko da Turanci. Ta san sunanta, ta san duk abun da take tare da shi, komai ta sana, ba abun da bata shina ba ko bata iya ba a yanzu, kuma ta ƙara kyau, fatarta ta ƙara fita ta asalin Balarabiya mai kyau ya ƙara bayyana. Gefen matsalar ta kuwa bata da damuwa sosai da hakan domin suna rage wa juna zafi sosai ita da yayan nata Irfan, kuma sosai yake taka tsantsan akan hakan gudun samun matsala, domin ya yi iya ƙoƙarin shi wurin ganin ya kauce mata sabida ya san abun da suke yi ba mai kyau ba ne. Sai dai wata rana kawai ta tashi da matsanancin ciwon mara tana school, ta some, a kira shi ya yo da sauri a zo a kai ta asibiti a gigice. A nan ne dokta yake gaya masa al'ada ne ta fara ba tare da lokacin zuwan shi ya yi ba, saboda muguwar sha'awarta da ke fama da ita, ita ce ta sa wannan jinin tata yake fita haka. Amma da ace tana samun rage sperm ɗinta ko yaya ne, abin zai zo mata da sauƙi. Sun ko zo idan aka fara yi mata injection, to wasu abubuwan kuma za su faru, matuƙar in ba wai ta san ɗa namiji ba ne. To fa tun daga lokacin ya daina ƙaurace mata domin gudun matsala. Yanzu har sun saba da juna sosai, kuma har izuwa wannan lokacin Ammi bata fahimci komai ba, amma ranar da ya ɗauke ta suka je gidan Momma sai da ta ɗora ayar tambaya a kansu. A yau saura kwana 6 bikin yaran gidan dukansu, wato Ya Mahmud da Safa, sai Fadil da Marwa. Shirye-shiryen bikin ake yi sosai domin ba ƙaramin shiri suke yi ba a bikin nan ba. Sai su Zalha da Ikram su ne ƙannen amare da angwaye, sai rawan kai ake yi ana ta gyare-gyaren jiki, sai hidima suke yi, gabaki ɗaya sun koma busy. Haka ma su ya Irfan ɗin yanzu kwata-kwata ba sa samun haɗuwa, kowannensu na buƙatar ganin ɗan uwanshi, amma ba dama domin sun fi kwana 9 ba su keɓe da juna ba. To fa a yau ana saura kwana 3 bikin, kuma a yau ne Anty Marwa ƙanwar su Mamma da Anty ta diro daga garin Abuja. Wannan kenan. Munir da Irfan ne suka ɗauko ta daga airport, kai tsaye gidan Mamma suka wuce da ita domin a can take sauka duk lokacin da ta zo Abuja, sai dai daga baya ta je gidan Ammi. Mamma.
Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ga ƙanwar tata, domin Anty Maryam ta jima bata zo ba. Yaran Anty Marwa ɗin kuwa sai murna suke yi sun zo gun su Anty Marwa. Suna fita suka koma gun karɓar kayansu da suka bayar dan gobe ne kamu. Mamaki Irfan yayi, kaya Irfan yayi musu kala-kala shi da sweetie nasa wanda bai faɗa yana son ta ba shi da Ikiran, yayin da Hafiz yayi kala ɗaya shi da Zalha. Zaune suke a bedroom ɗinta. Zaune suke a bedroom ɗinta ana ta musu kitso, sai matsar ƙwalla take yi domin Ammi ta ce dukkansu sai an yi musu kitson. Zalha na gefenta ita ma tana jira an ƙarasa wa Ikiran ɗin a yi mata. Turo ƙofar bedroom ɗin yayi ya shigo ɗauke da jaka a hannun shi. Turus yayi ganin ta zaune ita da su Zalha. Wani irin haushi ya ji domin sosai ya so ya rage zafi, domin Allah ya gani a buƙace yake da ita kamar yadda ya san ita kanta hakan take da shi. Ita ko tana ganin shi ta shiga miƙo mai hannu kamun ta buɗe baki cikin sweet voice ɗinta ta ce, "Ya Irfan, ka ga wannan ƙanwar ta Anty Safa tana min wannan abun kuma da zafi sosai." Ta ƙarasa zancen a shagwaɓance tana ƙara turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Wani irin runtse ido Irfan yayi domin jin wannan kalaman nata har cikin ƙwaƙwalwansa gabaki ɗaya, duk wani sashin jikin shi sai da ya karɓi wannan saƙon nata. Cikin ɗan ƙarfin hali ya rage masa ya ƙarasa shigowa tare da ajiye kayan gefenta. Kana ya ce, "Ki yi haƙuri na ɗan wani lokaci ne kin ji, ki bari a ƙarasa miki tunda an fara, amma idan ba kya so za a ƙyale ki." "To ya Irfan." Ai gocewa ya yi cikin hanzari ba tare da ya bari ta taɓa shi ba da ta yi niyyar yi ba. Kana ya ce, "Ya isa hakan, ki yi shiru a ƙarasa." Yana gama faɗar hakan ya miƙe cikin sauri ya bar bedroom ɗin ba tare da ya ji me za ta ce ba. Da kallo ta bi shi har ya fice da ganinta, kana ta sauke ajiyar zuciya tana sakin lallausan murmushi da ya ƙara fitowa da asalin kyawunta. Ni wallahi ya Irfan gabaki ɗaya mamaki yake bani yanzu fa, da ni ce na yi hakan sai ya dake ni wallahi a wannan wurin." Zalha ta faɗa tana murmushi. Ita ma ƙawar Anty Safa wadda ke musu kitso cewa ta yi, "Gaskiya kam Irfan ya yi laushi, faɗan nan duka babu shi a yanzu." Ita dai Ikiran tana jin su amma bata ce musu komai ba har aka gama mata kitso aka yi wa Zalha, kana suka shirya suka nufi gun da ake ƙunshi. Washe gari misalin ƙarfe 7:30 PM kowa a gidan shirin zuwa kamu yake yi. 'Yan mata an sha kyau, kowa ya ɗau wanka ba na kece raini a wannan ranan. Ƙawayen amare sai rawar kai ake yi, yayin da amare suka ɗauki nasu wankan ba ƙarya. Tsakanin gidan Mamma da na Ammi sai ka rantse ina ne ake bikin, domin dai duk 'yan matan suna gidan Mamma, a can suke shiri, yayin da samarin gidan Ammi har da angwaye. Su Ikiran kuwa suna gidan Umman Zalha, a can ta ɗauko musu wanda za ta yi musu makeup da gyaran jiki, domin yau ɗin tun safe suke can ana ta mamula musu fata, sun yi kyau iya kyau, skin ɗinsu sai sheƙi yake, abun gwanin birgewa. Yanzu kan zuwa yanzu sai wanda ya ga abin da ake musu kawai. Kallonta na yi ina ta tunanin a ina na san wannan fuskan, domin kuwa Ikiran ta haɗu ba ƙarya, da ƙyar na iya gane ta. Ta saka wani glass dark ash color da wani lace mai fulawa, kasancewar jajayen stone ne a jikinsa. Kasancewar jajayen stone ne a jikin ɗinkin kuwa suna fidda lausassun golden color da ja, haka yasa yayi bala'in ɗaukar jikinta. Doguwar riga ne aka sama ɗayar, kowanne babu laifi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu don kyau kan sun yi kyau sosai masha Allah. Kyakkyawar ƙiranta na 'ya mace, domin hips ɗinta ya ƙara bayyana sosai kamar ɗora nata aka yi.
Nonuwanta ma sun ƙara girma, masha Allah, duk da ba irin sosai ɗin nan ba ne. Gaskiya duk wanda ya yi wa Ikiram kallo ɗaya sai ta fidda masa imaninsa, domin tana da duk wani abubuwan da ake so a gun 'ya mace. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a.